Eh, to ni bari in faɗa su ɗin kawai, fito fito saka mutum kice Donald Trump da Benjamin Netanyahu.
Duniya tana jiran ta ga me zai biyo bayan wancan heated conversation din, wato zafafan kalamai da suka wanzu tsakanin shi shugaban Amurka da kuma Prime Minister Isra'ila Netanyahu.
Da lafazza.
Shin wannan zafafan kalamai da Donald Trump din ya yi a matsayin girmansa da isar da ike da shi da ikon da ike da shi, tana da wani tasiri ne da za ta sa Benjamin Netanyahu da gwamnatinsa su janye daga abin da suka yi tsayuwar gwaman jaki a kai na ci gaba da kai hare-hare, musamman na yanzu a kudancin Lebanon?
Wato idan muka duba za mu ga an kansa a rana abu ne da zai ba duniya mamaki. Ko da yake a daren jiya na karanta kasidar da columnist George Cobb Hamas na Washington Post ya rubuta akan takaddamar, a inda yake cewa alamomin da Trump yake nunawa da maganganun da suka wakana tsakanin shi da Benjamin Netanyahu, ya ce alamu ne da suke nuna cewa ko da ba aure saki uku ba ne ba, to za a yi sha doron saki da kin san ba kowa ke ƙasa da sakin mace saki uku ba, sai ran maza ya ɓaci. Ta kai tangar da duk wani tsari da ƙosawa da zamantakewa da kuma alamomin cewa jin daɗin zaman auren ya zo ƙarshe, an gama cin angwancin auren ya zama jiki, kuma ana fuskantar matsaloli da ƙalubale. Kusan kwatankwacin abin da George Cobb Hamas ya rubuta a jaridar Washington Post, ya kuma fito da muhimman abubuwa da suke kama da irin takaddamar da ake magana. Cobb Hamas yake cewa ƙarya tuka-tuka da ake cewa tik ta kusa zama tik ɗin. Ya ce in aka wayi gari
Ƙarya ce ta kusa ƙarewa ko ta ƙare, bori ya karɓo ka.
ƙarya ce ta kusa ƙare, ƙwarai da gaske ta kusa ƙarewa, bori ya karɓo ka. George Cobb Hamas yake cewa abubuwan da suke faruwa, ya ce a duk wani ibtila'i da yake shafar siyasa da diflomasiyar duniya, Amerika ba ta taɓa ganin ibtila'i da yake damunta ko da ya wanzu a kanta kamar ibtila'in yaƙin da ake da Iran a wannan karni na shekara ta 2025 zuwa 2026. Kin san abin da ya sa na ce 25 26? A ta 2025 ne aka yi wannan yaƙi na kwana 12 wanda Amerika tana da ruwa a ciki, tana goyon bayan Isra'ila. Sannan kuma bayan wani ɗuli sai aka wayi gari a shekara ta 2026, a yanzu an sake koma den ɗin, an koma wannan rami, an koma yar gidan jiya. Sai marubucin yake cewa babban ibtila'in da ya shafa Amurka, ko ibtila'in Vietnam bai kai ibtila'in Iran ba. Ya ce kuma Iran tafiya sannu tana nema ta wuce matsayin da Vietnam ta kasance a wajen Amurka. Kin ga da lokacin Vietnam, idan muka duba, yaƙi ne da aka faro shi tun lokacin shugaba John F. Kennedy, ya gangaro zuwa shugaba Lyndon Johnson, ya gangaro ya ƙare a lokacin shugaba Richard Nixon. Amerika ta janye dakarunta a lokacin gwamnatin Nixon. To amma da aka tsaya aka ɗauko gundarin irin asarar rayukan da Amerika ta yi da dakarunta a Vietnam, ya wuce da ɗan adam yake tunani. Kusan sai da Amerika ta yi rasa dakaru da suka kai a wannan lokacin ma, duk da yake population ɗin duniya bai bunƙasa kamar yanzu da ake magana ba, sai da ta rasa dakarunta da suka kai kimanin sojoji 47,600 da wani abu, waɗanda ake kira hostile casualties, wanda yaƙin ya shafe su kai tsaye, banda collateral damage, banda kuma waɗanda ba su ba su gani ba, wanda ake kira non-hostile casualties. Amerika ba ƙaramar asara ta yi ba. Ta yi asarar albarkatunta, ta yi asarar makamanta, ta yi asarar dakarunta, ta yi asarar natijarta, don ba ta taɓa jin kunya kamar lokacin da aka yi yaƙin Vietnam ba. Kuma idan aka riga aka duba, marubucin ya ce amma duk da wannan abin da ya wuce, ba ta taɓa fuskantar wani ibtila'i ta fuskar siyasar duniya, domin ya kawo hujjoji wanda masana diplomasiya suka kalle su a matsayin abin dogaro da kafa izina. Shine a daidai lokacin da ake ganin tana kiran kanta ƙasa mai ƙarfin gaske.
Ko sharhi na gwajin alƙalman da za a kalle su a doro na irin a ina abin yake juyawa ko a ina ya juya, a ina ya tsaya. Sai ke cewa to ai idan aka duba faduwar bakar tasa da Amurka ta yi a wannan yaƙi da Iran ya ba duniya mamaki, saboda ya zo a daidai lokacin da Amerika take kallon a duk duniya ba ta da wata ƙasa da za ta ƙalubalance ta a irin doro na diplomasiya, a doro na ikon duniya, a ƙarfi irin na tattalin arzikin ƙasa. Ballantana ma a yi tunanin cewa za a wayi gari wata ƙasa daga cikin rukunin ƙasashe masu tasowa, kamar yadda classification ɗin ƙasashe da ɗora su a daidaiton iko ya kasance ana ganin Iran ita ƙasa ce mai tasowa. To amma yau aka wayi gari ta kai super power ƙasa, kuma daidai lokacin da America ba ta fuskantar ƙalubalen cacar baki da gaba irin wadda aka da.